Idan ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku, wallahi za ka rabauta, ko baka yi addu'a ba Allah zai baka rabauta. Annabi Yusuf alaihi salam ba addu'a yayi ta yi Allah ya ɗaukaka shi ba, waɗannan abubuwan guda uku ya riƙe. Amma duk yawan addu'arka akan Allah ya baka ɗaukaka, in baka riƙe su ba za ka samu ɗaukaka ba. Sai dai ka samu ɗaukaka ta jarabawa, ta istidraji, amma ba ɗaukaka irin wadda Allah ya yarda da ita ba. Allah yana iya ba mutum ɗaukaka ko bai nema ba ko bai so ba, inda ya cika sharuɗan da Allah zai ba shi ɗaukaka. Mu riƙe taƙawa, ka ji tsoron Allah, ittaqillaha haythu ma kunt. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk waɗanda suke da taƙawa to suna da albishir ɗin Allah zai kare su daga abin da suke tsoro, Allah zai ba su mafita daga dukkan abin da ya dame su, Allah zai gafarta musu kurakuransu, Allah zai musu, Allah zai musu, Allah zai musu, duk dalilin takawa ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Sannan abu na biyu shine ka zama kana da kyautata wa mutane. Ka kyautata alaka tsakaninka da Ubangiji ta hanyar kiyaye dokokinsa, sannan ka kyautata alaka tsakaninka da mutane. Ka kyautata wa wanda yake sama da kai ta hanyar yi masa biyayya da bashi haƙƙinsa. Ka kyautata wa na ƙasa da kai ta hanyar tausayi da jin ƙai da ba da agaji. Ka kyauta wa wanda yake daidai da kai a matsayi ɗaya ta hanyar yin gaskiya da zama da adalci. Idan ka kiyaye kyautata wa mutane, to duk wanda yake kyautatawa shi ma Allah zai kyautata masa. Kyautata wa mutane yakan sa Allah ya kyautata maka, domin Allah duk kyautatawarka baka kai Allah kyautatawa ba. Ya tabbata a hadisi, wani mutum ya samu Allah ya bashi tukuicin aljanna ba saboda yawan sallarsa ba, ba saboda azuminsa ba, kai yayi saɓon ma da yana tsammani Allah ba zai yafe masa ba, amma kawai shi bashi yake ba mutane, sai rinka ɗaga musu kafa yana yafe musu idan ba su da kuɗin biya, idan suna da halin biya ya jinkirta musu sai sun samu. Allah ya ce kai ma ka ji tausayin mutane balle ni, don haka je ka aljanna an baka kyauta. Kyautata wa mutane kenan. Sannan abu na uku shine haƙuri, asabru alal adha. Abinda zai iya sa ranka ya ɓaci ka ce sai ka rama, abinda zai sa a ce wane ya take ka, kai ma ka ce sai ka take shi ko sai ka take ƴan uwansa ko sai ka ga bayansa. Yi haƙuri, ka nemi lada a wurin Allah sakamakon haƙurinka. Allah yakan taimake ka idan ka yi haƙuri ko da baka roƙi Allah ba. Wasta'inu bis sabr. Allah ce ku nemi taimako a wurin Allah, ba sai kun yi addu'a ba, ku yi haƙuri, Allah zai taimake ku. Waɗannan abubuwa guda uku za su taimake mu a rayuwa: mu ji tsoron Allah, mu kyautata wa mutane, sannan kuma mu zama masu haƙuri akan abin da ya same mu. Mu kyautata wa mutane, sannan kuma mu zama masu haƙuri akan abin da ya same mu.